Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Ni su Nazili ba su ne damuwana ba, sai me dan sun min dariya. Damuwa ta ɗaya ba ta su ba ne, hankalin gayan nan nake buƙata. Kin sani kyakkyawar sutura ita ce hasken ƴa mace, ina so ya faɗa da ni a cikin kallo kaɗan. Dariyar takaici ne mai ƙarfi ya kubce ma Ain ba tare da ta shirya mata ba. Cikin dariyar ta ce, "O, hakan ne zai faɗa a soyayyarki?" Tsaki mai kauri ta ja. Sara, ki buɗe idonki ki dube ni da kyau. A cikin lauyoyin ma shi na ajin farko ne. Kyakkyawan namiji haɗaɗɗe yanzu ya sha arangama da irin ki dubu, banda ma waɗanda suka fi ki a komi da komi. Wani wawan suturan ne zai sa ya faɗa soyayyarki. In za ki kimtsa kawai ki kimtsa, ki ɗan ƙaƙƙara turaren nan naki ki je waje ki same shi, ku fara magana ko kuma ki tunanin wani abu. Kada ki so mai yarfa kanki a gabansa please. Ki san iyakarki, ina roƙonki. Ta ƙarashe tare da haɗi mata hannu alamar roƙo. Sauki ajiyar zuciya Zara ta yi cikin rashin sanin abin cewa, nan dai ta sallami komai da alamar ta ɗauki shawara Aina'u. Ba a yadda ta so kominta ya tafi ba, iya abin da Aina'un ta kikkitsa mata kawai ta riƙe, sannan ta hau kikkimtsawa can ta kama hanya ta yi waje. Ƙarfe 1:30 bayan sallar azahar, Umma Hadiza ce a kwance a tsakar gidanta, inda ta baza babbar tabarma a baranda kamar mai shan iska tana lura da masu shige da fice. Yau ta kasa ta tsare ne don ta dakatar da magulmatan unguwarsu da suke ta kai kawo. Tun safiya a tsakar gidan, kowa da kalar salon munafuncinsa suna faman mata tambayoyi akan kisan da suka ji an ce ‘yarta Rufaida ta yi. Sai dai wannan karan sun yi bala'in shan mamakin ƙarfin hali irin na Hadiza, don kuwa buɗe idanunta ta tas ta shiga ba wa kowa amsa daidai da shi ba tare da ta nuna fargaba ko jin tsoro ba. Asali ma in ka kalle ta ba za ka ce tana cikin damuwa ba, na ciki na cin ta, amma ka tabi ta danne dukkanin damuwarta da kuncinta wanda har yanzu tana jin zafi da raɗaɗin halin da rayuwar ‘yarta Rufaida ya shiga ciki. A nan ma take daɗa jin yadda labarin ya bazu a ranta, tana mugun shan mamakin yadda gulma ya karaɗe gari cikin ɗan ƙanƙanin lokacin da bai kai a ce har 'yan nesa ma sun ji ba. Sai dai a yau da wanda take magana da shi da wanda ba ta taɓa mu'amala da su ba duk su ne a gidanta. Kusan kowa a unguwar sai da ya shigo gidanta jin ƙarin bayani a kan zancen. Daga an shigo sai ka ji ana sanya muryoyin tausayi da makirci. Ayya Hadiza, ashe auren dole aka yi ma Rufaida. Wannan mummunan al'amari ya ji ya auku da yaya? Ai mun ji an ce auren dole aka yi mata shine ta je ta kasa zama ta kashe mijinta. Kwanaki 'yan sanda aka zo aka tafi da malam. Ashe abin kenan. To ita kuwa Rufaida me ya kai ta kisan kai? Au, rayuwa ai 'yar haƙuri ce, kuma mai kuɗi kuka aura mata hala ko? Umma Hadiza ba ta cewa uffam sai dai ta ji su, amma ba ta cika musu burinsu na jin gulma game da abin da ya afku da Rufaida ba. Abu ɗaya kawai ta sani a ranta shine ta kare martabar 'yarta. Duk wanda ya kawo mata baƙar magana a cikin zance sai ita ma takan tsaya ne ta dubi wani abu mai muni da ya faru da shi, shi ma sai ta mayar masa da amsarsa daidai da shi, inda zai masa ciwo da zafi. Wasu har suka kasa yin haƙuri a take sai su nuna ransu ya ɓaci su yi ta zage-zage. Yanzun nan ma Ramatu 'yar gidan Malam Dalatu mai kantin biredi ta fice a zuciya tana zage-zage tana kumfar baki. Kwata-kwata yarinyar ba ta da mutunci, ubanta ne da dillalin gulma, uwarta ma haka. Kowa ya sani gulma ne a rayuwarsu gaba ɗaya lokutan da Da ƙarfinsu aka saka wa rayuwar mutane ido ya ƙare, wanda ake zargi tsabagen iya saka ido da aibata 'ya'yan mutane da suke yi ɗin ne ya jawo 'yarsu Ramatu ta lalace ta zama ƙaramar karuwa a layi. Amma duk da haka ba sa gani kamar ba kuma ba su fasa ba. A shekaru dai Ramatu ba za ta wuce 20 ba, amma yanzu haka aurenta biyu tana fitowa ita tsabar son haɗa gurminta yau sahunta ya fi takwas a ƙofar gidan ya malam tsabar son jin rahoto. Batun da Umma Hadiza ta gasa mata baƙar magana ya mata ciwo sai ta fice a gidan a zuciye tana karaɗe unguwar, duk inda ta zauna sai ta hau zage-zage. Ai ƙwarai ni da ƙanin mijina ake zargina, zargina fa ake yi, wai na yi cikin shege ma ƙanin mijina, ni ban kashe uban kowa ba. Amma yau har matar ya malam ne za ta cika min baƙar magana a kan wata shashashar 'yarta da ta daɓa mijinta wuƙa a ciki. Baƙar zuciya da muguwar tarbiyya da ta ba su shi ne ya fito fili. Yaran dan sun ga suna da kyau sun bi sun ɗebo kwaɗayin duniya sun daɓa a ƙoƙon zuciyarsu. Iyayen ma kwaɗayin abin duniya ya sa sun sayar da mutuncin 'ya'yansu wasu hannu a wajen masu hannu da shuni nan tawo a yiriri. To ai shi kenan ƙarya ta ƙare ai. Daga yau za mu ga uban da zai aure su da ta je ta kashe mijinta. Kai duniya a ce 'yar yarinyar nan har ta san ta yi kisan kai. Dama can ni ban yarda da shiru-shirun Rufaida ɗin nan ba fa. Ai daga ganin Rufaida baƙar mugunta da taurin zuciya ne da ita irin na uwarta, ga jiji da kai. Haka za ta wuce a gaban babba ba za ta tsuguna ta gaishe shi ba. Suna jin kansu 'ya'yan malami ga su wai su 'yan boko daga sun gama aura musu masu kuɗi. Yau mun ga ƙarshen dirama, madalla da asirinsu ya tonu, ga 'yarsu ta janyo musu abin kunya. A ranar kan babu wanda ya huta da wannan hirar, musamman ma da Umma Hadiza ta ƙi sam ta nuna damuwarta don iya danne matsalar ta ta yi duk don ta kare martabar 'yarta, wanda kwata-kwata mutanen unguwa ba su yi tsammani ba. Lungu da saƙo zancen kenan, wasu suka ce Hadiza ce mai ɗore ma 'ya'yanta gindi suke tafka iya shege. Ai Hadiza shegen girman kai ne da ita, tana jin kanta matar wani babban malami. Tana so ta yi ma mutane iya yi da jan aji da wulaƙanci. Shirin Umma Hadiza a kan zancen ya yi bala'in sosa magulmata rai ba na wasa ba. Barin ma matar mai unguwa da ke ita ce babbar jakadar duk wani saka ido da gulma. Da in an je an ɗebo a gidanta ake fara saukewa. Ta ji tana ji ta ƙunshe wanda bai gamshe ta ba, har ƙarawa mata matsayi take depending on yau gulmar da kake kawo mata da yanayin yadda take baka girma. Yau da ba a samo mata cikakken rahoto a kan kes ɗin Rufaida ba har kukan takaici sai da ta yi. In aka tambaye ta sai ta ce Hadiza ta raina ta ne, ba ta daraja ta a matsayin uwa kuma matar shugaba. Gaba ɗaya ta ɗaga hankalinta da tsabar baƙin cikin rashin samun cikakken rahoto akan batun Rufaida. Son jin gurmi ya biya hana ta sakat. Ta so a ce Hadiza ta yi magana don tabbas ta san lamarin nan babba ne. Almajiri ya riga ya gaya mata cewa yau har faɗa Umma Hadiza suka yi da mijinta kan Rufaida, amma wai har yau ita ce za ta sako Hadiza a gaba tana magiya, tana son ta ji asalin kan labari daga bakin matar nan ta rarraina mata hankali. Yau in dai batun kisa ne ai tuni sun riga da sun ji dalilin yin kisan da sauran rahoton suke matuƙar muradin son ji, amma har yanzu ba su samu ba. Har yanzu babu wanda ya ji zancen daga bakin Hadiza. Abin nan yana matuƙar sosa masu rai. Wasu ma gani suke kamar Hadiza ba jinsu take ba, amma in ba haka ba wani irin makirci da bugun ciki ne yau ba su gani ba. Sai ka mata sai ka ce dutse, daga an yi magana iyakaci ta ce masu ƙaddara ne ya jawo lamarin nan, Kuma babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara. Daga nan kuma sai ta ja bakinta ta yi shiru, ba ta ƙara ce musu komai. Komin ji da munafurci da iya shan ciki, haka za ka gaji ka bar ta. Duk ƙoƙarin hakan suka yi a banza, suka ƙyale ta. Ɓangaren Rufaida kuwa, yau banda bacci da jinya babu abin da jikinta yake sha. Gaba ɗaya jikinta ya yi lakwas, babu sauran ƙarfi, don ko ta ci abinci amai kawai take yi. Wajen ƙarfe 5 na yamma ya kumbace a zaune a tsakar gidan. Ta rabka uban tagumi, ga tarin wanke-wanke a gabanta, ta rasa ta inda za ta soma tunkarar yanayin jikin Rufaida, wanda har yanzu tausayi kawai yarinyar take bata, gani take ciwon nan har da damuwa. Ta daɗe a wajen cikin tunanin kafin ta kammala ayyukanta ta tashi, ta kai komai kicin ta kimsa su. Ɗakin ta nufa, ganin Rufaida na kan bacci ya sa ta ɗau mayafi ta saba kai. Ana dab da gabanin magariba ta yi ficewar ta, dan dama akwai wasu abubuwan buƙata da take so ta yi amfani da su. Kiraye-kirayen sallar magariba ya sa da ƙyar Rufaida ta buɗe limsassun idanunta da suka riga suka yi ja, duk sun kumbura tsabar kukan da ta yi, wani nauyi idanun suke mata. A hakan da ta shiga wara su, ta shiga sauke su a hankali akan bugun kwanon da ke ɗakin, tana faman kallon sama can tana sauke nishi mai zafi kamar wacce za ta ɗauke ranta a take. Wani ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ne ya kubce mata hankali, ta rintsa idanunta ta yi tsam da shi, tana fesar da numfashi cikin daɗa son ƙarfafa imanin da ke cikin zuciyarta, musamman game da hukuncin da ta soma yankewa a yanzu na dagewa da ibada da kai kukanta wajen Allah da neman sauƙinta wajen, don har yanzu ji take kamar ba za ta iya tattara pieces ɗin rayuwarta ba. Ganin Ƙur'ani a cikin kayan da ummanta ta aiko mata ya jefa ta cikin shauƙin jin cewa za ta iya. Da wannan tunanin ta miƙe a sanyaye cikin layi, duk dan jikinta babu ƙarfi. Daga ta yi ɗan tafiya kaɗan sai ta tsaya. Haka ta shiga rirriƙe bango gudun kar jirin da ke ɗiban ta zubar da ita. Ga kanta da ke mata nauyi da azabar ciwo, da ƙyar take takawa har Allah ya sa ta fito waje. Daga bangon ƙofar ta dafa bangon ƙofar ta yi, sannan ta tsaya cikin ƙarewa ko'ina kallo, ganin ko'ina ya ɗau shiru, babu motsin kowa sai rairayin iskar maraice. Sulalewa ta yi hankali ta samu waje ta ɗofana daga jikin ƙofar ta ɗan lafe, jin yadda jiri da gajiyayyen numfashi ke kashe mata gaɓoɓin jiki. Ɗan zaman da ta yi iska na shigarta ya sa ta soma jin sanyi-sanyi, kanta kuwa wani kamar ƙanƙara take ji, sai ta ji kamar sanyi yana ƙoƙarin shigarta sosai. Daga idanuwanta ta yi daga can kusurwa ta hango buta a kusa da randar ƙasa, sai dai a yanzu haka wani uban kasala da ƙiwar takawa ta isa har wajen take. Ta fi minti 5 a haka iskar maraice na buso ta yana shiga jikinta, tana ɗan jin daɗin shi, wanda a ranta har ta yanke hukuncin ta tsaya a haka, tana shirin ayyana hakan a ranta. Carab ta soma tsinkayo muryoyin mata daga can nesa, ana ga gidan can, nan ne gidan. Ahujajen ta miƙa wuyanta kaɗan sannan ta leƙa. Gani ta yi ashe su ne daga can nesa. Muryar Mama Abdul ta soma tsinkayowa, sannan da na Maman Iman da ɗaya matar, alaman nan gidan suka nufa. Ahujajen ta daddafa ta isa har bakin ƙofa tana leƙen su, gani ta su ukun sun sha manyan hijabai har ƙasa kamar manyan malamai. Gaba ɗaya hirar da suke yi na sha musu kai. Tana tsaye har sai da ta tabbata nan gidan suka dosa, gabanta ta ji yana faɗuwa, sanin halinsu na gulma da son jin ƙwaƙwaf a ranta ta soma kawowa. Bai wuce su ce sun zo ganin ta ba ko su ce sun zo jin ta bakin Yakumbo a kan lamarin ba, wanda kowa ya sani dama can sun saba a garzayowa ta nan ɗin idan suka rasa madafa, duk da dama ba sa cin sa'a da masifar Yakumbo, amma har yau ba su daddara ba. Tun daga can nesa suka hau dokar sallama.
Wani shiru Rufaida ta yi bata amsa ba har suka iso dab. Ganin za su iya leƙowa ciki ya sa ta wucewa ciki da sauri, ta ɗauki butar kawai ta wuce bayan ɗakin. Tana shiga ta aje butar ta wuce can cikin bayin ta ɓoye kanta da a ɗan lungu. Daga nan ma tana hango su tana kuma jin duk wani sautin surutunsu. Laɓewa ta yi a kangon ƙarar ta shiga leƙowa ta waje, ganin yadda suka yi tsage-tsage a tsakar gidan da alama suna jiran su ji wani motsi ko sauti ne daga ciki. Yakumba suke ta ƙwalla kira. Ya fi a ƙirga amma shiru. A haka sai da suka ci kusan minti 10 Rufaida ba ta fito ba kuma ba ta amsa ba. Can ta soma jin sautin muryar Maman Abdul ta ce, "Kun ga bana jin akwai mutum a gidan nan, ku zo mu tafi kawai." Cikin daka ɗan tsalle har da tuma Maman Iman ta ce, "Sai dai ki leƙo mana daga ta cikin ɗakin." A take Maman Abdul ta wuce har bakin ƙofar ɗakin su, bakinta ɗauke da sunan Yakumbo wanda har yanzu ba su ji an amsa musu ba. Kai tsaye abinta ta tura ƙofar ta shiga. Nan ma sai da ta ɓata lokaci wajen ƙare ma ko'ina kallo. Ta san tabbas suna nan, to ina kenan suka je? Ga nan dai ko'ina ba a kintsa ba. Daga nan tsaye ta juya ta kalle su ta ce, "Ina ga fa Yakumba ba ta nan kusa, mu samu waje kawai mu zauna mu jira ta." Daga can ɗaya matar da ke ita ta ɗan manyanta ta ce, "A'a kam, dare fa yayi, gaskiya tafiya za mu, in ya so gobe da sassafe ma taho." Maman Abdul ta ce, "Da safe kika ce, dan ke mijinki tsohon soja ne baya gari, to ni wallahi zama daram a nan har sai Yakumba ta fito." Matar ta ce, "Kika san koyaushe za ta dawo? Dare fa yayi. Har yaushe wannan shegiyar magulmaciyar kinibabbiyar tsohuwar mai ɗan uban warin talauci ta gama yawon baranta?" Maman Abdul ta ce, "Ai kuwa yanzu haka za ku samu tana can cikin anguwa ta hangama baki tana faman barbaɗin magana, kwaɗayayya ce fa ta ƙarshe. Ko ƙanzon abinci kika haɗa ta da shi za ki ga ta za ki kwashi labari." Abujajen Maman Iman ta ce, "To ko mu ma za mu zaga unguwar da mu nemo ta. Kar da yar ta gaggaya wasu labarin Rufaida muna nan zaune mun saki baki. Gaskiya kawai ku zo mu bazama neman ta." Ta ƙarashe magana tana jan tsaki, "Amma gaskiya ba zan ji daɗi ba in aka ce waje wasu sun ji labarin ni da nake neman gindin zama wajen matar mai unguwa. Wallahi wannan labari ne kawai zai sa ta daina raina min hankali tana min kallon bita can." Dan dariya sauran matan suka yi suka kwashe da shi suka tafa. Maman Iman kenan, ki kwantar da hankalinki, in har ba mu samu labarin Rufaida ba to wallahi babu mai samu. Insha Allah dole ne a bi mu gobe sau da ƙafa don jin sabon labarin Rufaida. Wani shiru Rufaida ta yi tana faman kallon yadda suke ta nishaɗi suna maganganunsu cikin raha da izgili suna kwashewa da dariya. Wani abu ta dinga ji na toshe mata numfashi yana ƙoƙarin hana ta jan iska gaba ɗaya, sai ta ji hankalinta ya yi bala'in tashi, ƙirjinta na mata zafi. Saukar ruwan hawaye kawai ta ji a kan fuskarta, amma har ga Allah ba ta san lokacin taruwarsa ba. Waje ta nema a ɗan gefe dab da inda ake mata wanka a kan dutsen ta zauna, tuni idanuwanta suna kallon bangon. Ta takure waje ɗaya, banda ruwan hawaye babu abin da ke sauka daga cikin ƙwayar idanuwanta. Muryar Yakumba ne da ita ta miƙe tsaye tana tsinkayo shi daga waje ana rabka uwar masifa wa Maman Iman. Hakan ya sa ta komawa jikin danga a bazata ta isa inda ta lafe ɗazu ta ƙara lafewa tana kan leƙensu. Ganin Maman Iman ɗin ta yi cirko-cirko a hannun Yakumbo tana masifa tana cewa, "Ke Safiya, ina za ki shiga a wajen? Kar ki sake ki shigar min bayan gida da daddaren nan." Sai da gaban Rufaida ya faɗi ya ras tana jin bugunsa da mugun ƙarfi, sai yanzu ta lura ashe ba don shigowar Yakumba ba da tuni Maman Iman ta kama ta a bayan gida tana ta kuka, don iya abin da suke cewa a kanta kawai take ji, ko kaɗan ba ta ji ƙarar tahowarta ba. Don ba za ta iya ƙayyade tsawon lokacin da ta ɗauka a haka tana jin abubuwan da suke cewa ba, duk ta ji kuma ta fahimce su.
Kowa dai so yake ji me ya afku da ita. Labarin mummunan ƙaddarar ta kowa yake so ya maida abin wasa, abin nishaɗi, abin koɗawa da cin zarafi, don kawai a muzanta ta a ji daɗi, wanda a ganinta ko maƙiyinta ba za ta masa fatan ya shiga halin da ta tsinci kanta a watannin da suka shuɗe ba. A ganinta ko mutum ba zai ce mata sannu ba, ai samsam bai cancanci ba ta cancanci madalla ba, kamar yadda ta ga suna dariya suna cewa kwaɗayin mahaifinta ya jawo mata, kuma uwarta ba ta ba ta tarbiyya ba, cewa suke dama su ne suka auri mai kuɗi, wallahi da ko cin naman jikinsu yake za su zauna. Don haka ita Rufaida da ta kisan kai dama can girman kai ne da riƙaƙƙen ra'ayi, ai dama tuntuni ba ta san mai ya kawo ta duniyar ba ma. Maman Iman ta ce, ai za mu ga wanda zai ƙara aurenta. Ba ita shashasha ba ce kawai don an mata auren dole, yo ai mu irin auren da muke so kenan in har da kuɗi. Amma munafukar yarinya ta je ta yi abun kunya ta dawo. Ɗaya matar ta ce ni fa mamaki yarinyar ma ta bani. Kar cikin ‘ya'yan ya malam ita ce Kamila shiru-shiru ba ta da hayaniya, amma ki ga wai ita ce har da kisan kai. To gaskiya Hadiza ta yi mummunan sake ta bar ‘ya'yanta suna abin da suka ga dama, wannan iskanci ne da son zuciya. Ta bi ta sakalta yara ta bar su suna iya yi a gari, wai ga su kyawawa masu diri. Matan alhazai hajiyoyin falo, rayuwar kafet da tiles, har ana wani kaɗa musu kaɗa mana ɗuwawu in mun je biki ana mana kallon kashi. To yau ga ta nan dai mun gani, ƙarshen alewa ai ƙasa ce. Sauran yaranta ma kaf sai mun ga ƙarshen su, muna unguwan nan da ku. Wallahi Hadiza sai ta dawo abar tausayi, ni fa haushinta nake ji. Wawuyar mata mai mugun hali. Ta bi ta kore kishiyoyinta kaf, ta yi babakere a gida ita kaɗai, ta ɗauki uban girman kai ta ɗora rayuwarta, tana jin ita isasshiya ce mai ilimi, ga ta matar malami, kawai ta ja tsaki. Wata ubar shewa Mama Abdul ta buga ta ce ana yi muna jin daɗi, ana bari muna jin haushi. Yo wani matar malam, wani dare ne jemage bai gani ba. Kin manta Maman Rashida maƙwabciyarsu ce? To wallahi har ta katanga ta kalle ka cikin gidan ta ga me ake me ke afkuwa. Wallahi summa tallahi na rantse muku da ɗazu ta ce min dan ba Hadiza suka yi da ya malam, tana zagin sa yana zagin ta kaca-kaca, wani shewa suka buga. Maman Iman ta ce ki ce Allah. Maman Abdul tana dariya ta ce ke dai rabu da maƙaryatan banza. A fili sai ta rinƙa nuna mana kamar babu komai tsakaninta da malam, bayan mu mun san komi azabtar da ita yake yi. Ba ki ga kwanaki yadda ta bi ta ƙwanjame ba, kullum ƙafafunta abin layi neman maganin mata. Nan suka kwashe da dariya. Sosai Rufaida ta ji zafi kuma ta sha mamakin waɗannan baƙaƙen maganganu da ke fitowa a cikin tsakar gidan. To yan nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, kwana lafiya.